Labarai da ɗumi-ɗuminsa. Rundunar sojojin Najeriya ta yi wa 'yan ƙungiyar ta'addanci na ISWAP wani tsatstsauran hukunci da ya yi wa al'umma daɗi. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin hukuncin da aka yi musu. Da ɗumi-ɗuminsa, jiragen yaƙin rundunar sojojin saman Najeriya sun soye 'yan ta'addan ISWAP masu yawa a jihar Borno. Dakarun rundunar sojojin saman Najeriya sun samu gagarumar nasara kan 'yan ta'addan ƙungiyar ta'addanci na ISWAP a jihar ta Borno da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya. Jami'an tsaron na rundunar Operation Haɗin Kai sun kai hare-hare kan sansanonin 'yan ta'adda ne a ƙaramar hukumar Marte da ke jihar. A yayin hare-haren da rundunar sojojin suka kai a ranar 6 ga watan Nuwamban shekarar 2022, an sheƙe 'yan ta'addan ISWAP sama da guda 70. Dakarun na sojojin saman Najeriya na rundunar Operation Haɗin Kai sun tabbatar da kai hare-haren ne a sansanonin 'yan ta'addan na ISWAP. Dakarun sojojin sun kai hare-haren ne a kudancin tafkin Chadi, lamarin da ya yi sanadiyyar kashe 'yan ta'adda masu tarin yawa. Wani masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, wato Zagazola Makama, ya bayyana hakan a shafinsa na Twitter. Zagazola Makama ya ce majiyoyi sun bayyana cewa harin da aka kai a ranar 6 ga watan Nuwamban ya mayar da hankali ne a kan sansanonin da kwamandan ƙungiyar ta'addanci na ISWAP Usman Rasha ke jagoranta. Ya ce an kai hare-haren ne a tsibirin Kwalaram da yankin Araina, ciki har da kusa da Jibilaram a ƙaramar hukumar Marte. Wata majiya mai tushe da ta ba da rahoton ɓarnar da harin ya yi ta ce an yi nasara sosai, inda ta tabbatar da cewa an kashe mayaƙan ƙungiyar ta'addanci na ISWAP da guda 70 a sansanoninsu, musamman ma sansanin yankin Kwalaram. Majiyar ta ce yayin da har yanzu ba a tabbatar da adadin waɗanda suka mutu a yankin Araina ba, amma alamu sun nuna cewa an kashe 'yan ta'adda da dama a yayin harin. Duka-duka a wannan a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku ci gaba da bibiyar tashar nan tamu mai albarka, kuma ku yi sharing wannan bidiyon domin 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki. Muna godiya.